Kotu ta ɗaure manajan banki shekaru 121 a gidan yari. Kotun ta kama ma'aikacin na banki mai suna Nwachukwu Placidus da hannu dumu-dumu wajen ɗibar kuɗi daga asusun mai ajiya, wanda jimillar su ta kai naira miliyan 121,100. An dai gurfanar da Placidus ne a gaban kotu, wanda shine tsohon manajan bankin FCMB na Onitsha, a ranar Talata 27 ga watan Maris shekara ta 2017, inda hukumar EFCC reshen jihar Enugu ke ƙararsa akan tuhume-tuhume guda 16, wanda ya haɗa da zamba cikin aminci, sata, almundahana da sauransu. Kamar yadda hukumar ta EFCC ta sanar a shafinta na Facebook a jiya Asabar. Sanarwar ta ƙara da cewa manajan ya musanta aikata waɗannan tuhume-tuhumen da ake zarginsa da su a lokacin, amma daga bisani hukumar ta EFCC ta gamsar da kotu akan cewa ya aikata laifukan, inda lauyoyin hukumar ƙarƙashin jagorancin Memphis Adaka Igu da gabatar da shaidun mutane huɗu da kuma gamsassun takardu a matsayin shaidu. Daga bisani dai alƙalin kotun mai shari'a SL Ojili ya tabbatar da samun Mr. Fasidus da laifukan, inda nan take yanke masa hukuncin zaman kaso na shekara 121, kuma kotun ta umarci wanda aka gurfanar akan mayar da kuɗaɗen baki ɗaya ga bankin Idemili Microfinance Bank. A wani labarin kuma, hukumar EFCC ta nesanta kanta daga wani rubutu mai taken gwamnoni 58 da suka wawure naira tiriliyan 2 da biliyan 187, inda a cikinsa aka wallafa sunayen tsofaffin gwamnoni daga shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2023 tare da adadin kuɗaɗen da suka sata. Sai dai hukumar ta fitar da sanarwar cewa wannan takarda ba daga wajenta take ba, hasali ma bata ma san ta inda aka samu waɗannan alƙaluman ba. Sannan ta buƙaci 'yan jaridu da su daina wallafa wannan takardar saboda wasu ne ke son cimma wata manufa da ita, kamar yadda ta wallafa a shafinta na X wanda ke ɗauke da sa hannun shugaban sashen yaɗa labarai na hukumar Mr. Dele Oyewale. Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.